Da za mu yi sulhu da Allah Maɗaukakin Sarki? Shin lokaci bai ba da za mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, mu ƙi kafirce ma ni'imominsa? Shin har yanzu wai lokaci bai ba da za mu ji kunyar Allah Maɗaukakin Sarki? Ya ku ‘yan uwa, shin har yanzu lokaci bai ba da za mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki? Waye cikinmu yake fatan ya ji kiran shaiɗan a gobe alƙiyama da za a ce masa wa qala shaitanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Lokacin da aka jefa 'yan wuta cikin wuta, abin da shaiɗan zai ce kenan, zai ce a tara masa gabaki ɗaya mutanen gidan wuta. Sai an tara su gaba ɗaya, sai ya hau kan wani mambari, sai ya ce inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq, lalle Allah ya yi muku alƙawari kuma alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na yi muku alƙawari kuma na saba muku. Don haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kada ku zargi kowa, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya. Ku ɗinnan ba za ku iya fitar da ni daga cikin wannan musibar ba, haka ni ma ba zan iya fitar da ku daga cikin wannan musibar ba. Kai ƙarshe ma zai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna zalimina lahum azabun alim. Ma'ana dai almuhim, yan wata su za su ji wannan bayanin na shaiɗan. Duk wanda ya ji wannan bayanin na shaiɗan to ya halaka, ya taɓe, ma'ana yana cikin gidan wuta. Waye zai so ya ji lokacin da za a kira 'yan wuta a ce ya ahlan nar khuludun bila maut? Cikin ni da ku waye ke fata ya ji wannan kiran? A lokacin da aka jefa 'yan wuta zuwa cikin gidan wuta, aka jefa 'yan aljanna zuwa aljanna, za a zo da mutuwa tsakanin wuta da aljanna a kan surar wani kamar rago ko wani abu makamancin haka. Za a zo a kira 'yan wuta a ce ya ku 'yan wuta, a ta'rifunaha, kun santa, kun san wannan? Za su ce na'am, na'rifuhu, mun san, innahu al-maut, mutuwa ce. Za a ta nuna ga mutuwa, ga mutuwa. Nan take fa yu'maru bihi fa yudbah, sai Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ya ce to wannan mutuwar a yanka ta. Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Mutuwa Allah zai ce a yanka ta. Ana yanka ta daga wannan ranar sai Allah ya kira 'yan wuta ya ce ya ahlan nar khuludun bila maut, ya ku taron 'yan wuta, ku tabbata a haka za ku tabbata babu mutuwa. Wannan tashin hankali ya kai matuƙa, wannan musiba ta kai matuƙa. Tabbas ya kamata mu yi sulhu zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu ji kunyar Allah, mu ainihin ji tsoron Allah, mu dawo mu sulhu a tsakaninmu da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon komawa zuwa gare shi, ya ba mu ainihin kyakkyawan ƙarshe, ya sanya albarka a rayuwarmu, ya kuma biya mana buƙatunmu na alkhairi. Don haka a nan nake jawo hankalinmu da dukkan wani wanda ya san yana aikata wani sabo, to tun yanzu mu dawo mu ji kunyar Allah, mu dawo mu ji tsoron Allah, mu dawo mu ji ainihin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu yi sulhu da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ba mu ikon yin sulhu tsakaninmu da tsakanin junanmu. Abin da ya zama daidai daga Allah ne, kuskure kuma daga ainihin gare ni yake da ƙarancin ilimi. Lalle Allah shine mafi sani. Sai mun haɗu a wani zama.